Ranar ne na ji wata yarinya tana cewa ina ma da za ta samu irin miliyan 5 ko miliyan 10 ɗin nan a sama, ita kan da kakarta ta yanke saka. Na ce Allah sarki, bari in baku labarin wannan matan mai suna Lee Yoon Hyung. Asalinta 'yar South Korea ce kuma jikar Samsung ne. Samsung masu wayoyi ba, yawa founder ɗin shi, to jikar shi ce. Su huɗu ne dai a wurin mahaifinsu, kuma ita ce 'yar auta. Bayan da ta gama karatunta a South Korea ɗin, sai ta koma New York a USA don ta ƙara karatu. Da suna ta kai a shekara 25, she was very popular saboda number one, ga ta jikar Samsung, number two, irin tana da kyau, ana considering ɗinta kyakkyawa, ga ta very young lokacin, tana da blogs ɗinta, she was very popular dai tsakanin youth ɗin South Korea na lokacin. Daga cikin hobbies ɗinta akwai irin racing su Ferraris da su Lamborghinis haka nan. Sai na ce like da to daman jikan Samsung, what else do you expect hobbies ɗinsu to be? The long story short, well, tana USA ɗin kawai sai ga labari ya fito akan cewa wai ta yi accident ta rasu. Dai sai da aka tsananta bincike aka gano ashe fa ta rataye kanta ne, ta je ta ɗaure kanta a jikin kofan luxury building ɗinta a New York ta mutu. Dalilin kashe kan nata, su dai family nasu sun ki faɗa, amma an ce dai ana tunanin akwai wani saurayin da take so. Su kuma family ta sun ce gaskiya kawai ta haƙura, su haƙura da juna, abin ba zai taɓa yiwuwa ba saboda shi ba ma faɗan talakawa bane, dan middle class dai haka na, amma dai su considering waye su irin family suka ce a'a, ba za ma a yi ba. To shine ta ce ita kuma ta ma haƙura da rayuwan gaba. Amma dai that's just rumors, waye san gaskiyan abin da ya sa ta kashe kanta? Duk ba ma wannan ba, sannan nake karanta labarin nan ne wai ashe South Korean suna da wani irin strange culture na wai har yaronka, like babban yaronka, adult ɗanka ya rasu kuma bai da aure, to ba za ka je jana'izan shi. An hana iyaye zuwa funerals ɗin unmarried adult children ɗinsu. So iyayenta dai ba su je jana'izanta ba. As of dai sanda ta mutu, za ku iya karantawa a nan, she had a personal fortune of more than £100 million, wannan a 2005. Ce nawa £100 million a yau? Yawa, sorry, na manta, barin faɗa muku wannan. Lokacin da labarin ya fito kan cewa da gaske fa suicide ta yi, to irin ana ta zagin Samsung family ɗin akan dan me za su yi ƙarya mai accident ta yi. Wato da 'yan jarida ba su je sun yi bincike sun gano asalin cause of death ba, da haka za su yi ƙarya kenan waye waye. Da ƙarshe dai dole family ɗin suka fito suka yi issuing statement. Anyways, let's move on. Gashi nan dai, £1 is 573 naira ko? Sai na buga mana a calculator, ga figure ɗin 57 billion 300 million, abinda take da shi a account ɗinta kenan sannan ta kashe kanta. Kuma fa this was 18 years ago. A hakan kuma ba wai tana aiki directly wa Samsung ɗin bane. Duniya kenan. Wannan yayi ukun dai da nake faɗa muku yau suna Forbes list of billionaires na duniya. Daga cikin su ma mai suna Lee, ta hanyar wasu hotels ɗinta ta zama billionaire ɗin, ba wai ta Samsung ɗin. Ƙarshe dai uwa, kuɗi ba shine komai ba, inda shine komai wannan da bata kashe kanta ba. Kowa including her ya sani cewa nan da shekaru 10 ko shekaru 10 she would have been a billionaire just saboda ita jikar Samsung ce. In the meantime, ki ƙoƙari ki ga ke me za ki iya yi ki taimaki kanki, kuma ki tabautawa Allah, kin ji? To thank you, bye.